Wasallam yana gaba da shi, yana neman albarkar annabi ga ɗansa da kuma kansa, shi yasa suka yin haka. Kai, riwaya ta nuna cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da safe in aka yi sallan asuba, wasu in za su je sallan asuba sukan zuwa da makayi haka, da kwano da ruwa a cikinsa. Ana yi da sallah sai kowane ya je ya aje kwanonsa a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke buƙata, annabi ya tsumbula hannunsa, ya dirmiye da hannunsa a ciki, ya fiddo. Shikenan sai mutum ya ɗauki ruwan shi sai ya koma gida, shi da iyalansa su je su sha wannan ruwan. Kaga wannan duka wato neman albarka ne. In kuma ya halatta a nemi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, duk wanda ya biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, shi ma ya halatta a nemi albarkarsa. An gane? Kamar yadda yanzu za mu karanta kaɗan kafin lokacin da za mu tashi mu yi sallah. Mallam yana so ya mana magana akan tawassali da asar na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. In an ce asar, ya haɗa komai: rigan annabi ne, motar annabi ne, takalmin annabi ne, hulan annabi ne, rawaninsa, kujeransa, mimbarinsa, takalmin shi, komai nashi ana neman albarka da shi. Mala ya ce sabata anna sahabata radiyallahu anhum, ya tabbata cewa sahabban annabi sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kara yadda gare su, kanu yatabarrakuna bi asarihi, sun kasance suna neman albarka da asar, kufaifai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa hadha tabarruku, ya ce wannan neman albarka da sahabbai suke ga manzo Allah fa laysa lahu illa ma'nan wahidun, bai da wata ma'ana daban sai dai ma'anan shi guda ɗaya ne. Me ma'anan shi? Wa huwa tawassulu, shine kamun kafa ko yin tawassali bi asarihi, da kufaifensa, ila Allah, zuwa ga Allah ta'ala madaukin sarki. Kai da kake cewa ba a yin tawassali da kowa ko da annabin ma, to ai ka jahilci rayuwar annabi da rayuwar sahabbai. Sahabbai ai mutane ne masu neman albarka da kufaifen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma neman albarka da kufafen annabi bai da wata ma'ana in ba tawassali ba. Ma'anansa suna tawassali ne da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Li'anna tawassula, malaci domin shi tawassali ya qa'u ala wujuhin kasiratin, yana abkuwa ta fuskoki daban-daban, fannoni daban-daban. Abubuwan da yake tawassali da shi fuskoki ne da yawa. Banda yin tawassali da annabi da ake wajen addu'a cewa Allahumma inni as'aluka wa atawassalu bi nabiyyika da makamancin haka, akwai tawassali ta hanyoyi da yawa wanda za a iya yi, kamar da za mu ji kaɗan daga cikin wannan bayanin da za mu yi yanzu. Mala ya ce afatarahum yatawassaluna bi asarihi wala yatawassaluna bihi. Kai yanzu misali ɗan izala da kake cewa ba a tawassali da annabi sai dai a yi tawassali da asar na manzon Allah. An lura, wato kamar da kowa ya riga ya sani a cikin mu cewa yan izala ƙarar suke fitowa suna cewa ba a tawassali da kowa ko da annabi. An san da haka ko? To shikenan sai suka ce hanin ya haramcin ya mafi tsanani in an ce kana tawassali da annabi bayan mutuwarsa. Har ma suka kawo hujja da cewa ai abin da ya sa Sayyidina Umar bai yi tawassali da annabi ba a ranar da ya tawassali da Sayyidina Abbas bayan wafatin annabi, wai saboda ya ga annabi ya riga ya mutu. Kenan wanda ya mutu bai da kudura, bai da wani istita'a, bai iya yin komai. Shi yasa Sayyidina Umar bai yi tawassali da annabi ba saboda annabi ya riga ya mutu. A faɗin su fa suka ce shi yasa ya yi tawassali da Abbas ibn Muttalib saboda shi yana raye. To kaga wannan hujja ce wadda take sai maƙaryaci yake kawo ta, domin shi sai na Umar da bai muku bayanin cewa abin da yasa bai yi tawassali da annabi ba dan annabi ya mutu ba ne, a'a. Bal ma abin da malamai suka fahimta a cikin tawassalin sai na Umar da Abbas, sun fahimci cewa sai na Umar ya yi haka ne akalla saboda abu biyu zuwa uku. Na farko, dan ya nuna wa al'umma cewa kamar yadda ya halitta a yi tawassali da annabi, ya halitta a yi tawassali da wani annabi kuma. Abinda sai na Umar yake son ya bayyana kenan, saboda su sahabban annabi ai su ne za su yi mana wannan bayani don mu fahimta. Idan misali dukansu gaba ɗaya da annabi suke tawassali, ba sa tawassali da junansu bayan wafatin annabi sallallahu alaihi wasallam, su kuma ba su mana irin wannan bayanin ba, ai kaga sai mu ce a in ma ya halitta ai tawassali da wani, sai dai mu ce sai da annabi kaɗai, ba za a yi tawassali da wani ba. Ana gani? Ana gani? To shi yasa sai na Umar da aka yi fari a birnin Madina, mutane suka shiga matsala, suka zo wajensa a matsayin khalifa. Shi kenan sai Ya kama hannun Sayyidina Abbas Abdul Muttalib, sai suka je gindin, wato suka je wato wajen masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai sahabbai suka taru. Sai Sayyidina Umar yake cewa, ya Ubangiji, da mun kasance muna tawassali da annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama in mun samu kanmu cikin fari, kuma kakan shayar da mu. Yace, ya Allah, yau ga mu muna tawassali da ammin manzanka Abbas Abdul Muttalib, Allah ka shayar da mu kamar da ka saba shayar da mu in mun tawassali da annabi. Sai kuma Ubangiji ya karɓa, sai ya shayar da su ɗin. An gane ko? Suka ce Sayyidina Umar ya yi tawassali da Sayyidina Abbas ne dan ya bayyana halaccin yin tawassali da wani annabi. Yanzu ma ba gashi annabi ma ana cewa ba tawassali da shi. Da Umar bai yi wannan ba, to wanda bai yarda za a yi tawassali da annabi, ya zai yarda a yi tawassali da wani annabi? To suka ce abin da ya sa Sayyidina Umar ya yi tawassali da Sayyidina Abbas kenan, don wato ya nuna wa mutane su sani tun kafin ya bar duniya, su san cewa ba annabi kaɗai ba ne ake yin tawassali da shi ba. Na farko, don ya nuna wa mutane cewa tawassali da annabi tabbat ne, halittacce ne. Sannan kuma ya bayyana wa mutane cewa ashe ya halitta ma a yi tawassali da wani annabi. Abu na farko kenan da malamai suka gane a cikin tawassalin da Sayyidina Umar ya yi da ainihin Sayyidina Abbas. Abu na biyu, suka ce Sayyidina Umar ya yi haka ne har yanzu don ya girmama annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, saboda Abbas yana da dangantaka ta jini da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, uba yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kenan Sayyidina Umar ya yi haka dan ya nuna wa manzon Allah, duk da annabi na kwance a cikin kabarinsa, cewa ya Rasulullah, yadda muke son ka, muke girmama ka, muka yi imani da kai, muka yarda da kai, haka kuma muke girmama duk wanda yake da dangantaka da kai. Yau ma ga Abbas Abdul Muttalib, kasantuwar shi dan uwan babanka, gashi nan saboda ganin alfarmansa muna yin tawassali da shi akan matsalar da muka shiga, kamar yadda muka saba yin tawassali da kai. Abu na biyu kenan. Abu na uku da malama suka hanga a cikin wannan tawassali da Umar yayi da Sayyidina Abbas, suka ce Sayyidina Umar yayi haka ne dan tausayin musulmi. Menene ma'anan tausayin musulmi? Shi tawassali dai ai addu'a ce aka yi da alfarman mai alfarma akan cewa Allah ya yi wata matsala. Shi Ubangiji kuma fa'alul lima yurid ne. In Allah da Allah ya ga dama, sai a roƙe shi din a yi tawassalin, ya karɓi addu'a, amma kuma sai ya jinkirtar da addu'a din zuwa wani lokaci. Ana fahimta ta? Kamar yadda Sayyidina Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ɗan uwansa Annabi Harun, lokacin da suka ga fitinan Fir'auna yayi yawa, kuma sun yi sun yi tun suna tsammanin zai musulunta, har suka kai sun fidda tsammani. A cikin Suratu Yunus ai Allah ya gaya mana yadda Annabi Musa ya yi addu'a akan cewa Allah ya hallaka da Fir'auna, ya shafe dukiyarsa baki ɗaya, ya tarwatsa mulkinsa. Annabi Musa na addu'a, Annabi Haruna na cewa amin. Me ya tsammaninka ga addu'an da mai yin ta annabi ne, mai faɗin amin annabi ne? Kana tsammanin Allah zai mai da wannan addu'a? Ba su tashi daga inda suka yi addu'an ba, Allah ya ce qad ujibat da'watukuma fastaqima, an riga an karɓi addu'an ku kawai. Kaga annabi yayi addu'a, annabi na cewa amin, kuma Jibril ya zo da sako daga Allah cewa an karɓi addu'an ku kawai, ku da ku yi istiqama, ku tsayi bisa addinin da aka aiko ku da shi. Amma duk tare da haka ba su ga tabbatar karɓan addu'an ba sai bayan shekara 40. To kaga kenan shi Ubangiji yana aikata abin da ya ga dama ne. Gashi ya turo Jibrilu cewa an karɓi addu'a. To bayan mala'ika ya zo ya gaya maka an karɓi addu'a ka, me za ka yi kuma? Za ka ci gaba da yi ne? Ai an ce an karɓa, an ƙare. Abin da kake jira yanzu, abin da ka roƙa ka gan shi yanzu yanzu ko gobe. To Allah maɗaukin sarki sai ya jinkirta da shi sai bayan shekara 40 sannan aka hallaka da Fir'auna. Suka ce, sai malamai suka ce, sai na Umar abin da ya sa bai yi tawassali da annabi ba, saboda sanin halin Allah, ya iya roƙon Ubangiji ya yi tawassali da annabin, ya tabbata Allah ya ji roƙonsu ya karɓa, amma kuma Ubangiji ya ƙi kawo ruwan, ya ƙi musu ruwan sai radda ya ga dama. Ka aje wani shakku ya shiga zukatan sahabbai, ka aje wani shakka ya shiga zukatan sahabbai, a samu shaidan ya zo ya wasa da zuciyar wani daga cikinsu cewa to Ba gashi ba annabin ma an yi tawassali da shi kuma Allah ya ƙi mana yadda muke so. To kaga akwai haɗari a cikin haka ko? Gara a yi tawassali da wanda bai kai darajar annabi ba. In ma abu ya yi jinkiri dai, mugun zaton ba zai yi ƙarfi ba, shaidan ma ba zai samu daman sa waswasi kamar da zai sa inda da annabi aka yi tawassalin ba. Suka ce wannan ma yana daga cikin abin da aka hango cewa shine dalilin da Sayyidina Umar bai yi tawassali da annabi ba, sai ya tawassali da Sayyidina Abbas. Amma ba kamar yadda yan izala suke faɗa ba, wai a'a, ai dan ya ga annabi ya mutu ne kuma ya san wanda ya mutu bai iya yin komai, shi yasa bai yi tawassali da annabi. Yanzu dan Allah nike cewa mutum ko yau ya musulunta kuma jahili ne, a ce bai san ko Fatiha ba, bai kamata wannan tunani ya zo cikinsa ba in dai akwai hasken musulunci a tare da shi. In kana tunanin cewa dan annabi ya riga ya wafati shi yasa ba za a yi tawassali da shi ba, menene zatonka kenan ga wanda yake raye? Zatonka ga wanda yake raye in an yi tawassali da shi, shi yake yi kenan? Idan shi yake yi haka a kudirinka, sai kaka gani yanzu da ya mutu bai iya yi, ai kai ne ma babban mushrikin kenan ko? Amma in kuma ka kudurta cewa Allah ne yake yi, sai kuma kake tunanin cewa tunda wanda kake tawassali da shi din, wanda Allah yake yi dan shi, tunda ya mutu ba za a yi tawassali da shi ba, to kana tunanin Allah nan da yake yi lokacin da yake raye yanzu bai iya yi bayan ya mutu ne? Har yanzu wani zato kawa Allah kenan. In kuma daman kana tunanin cewa wanda ake tawassali da shi shine mai yi dama, shi yasa yanzu kaga tun da ya mutu bai iya yi, to ai shi kenan ka faɗi matuntuni, ba a ma sanya ka cikin layin masu tauhidi aiko. To shine ma ya ce afatarahu yatawassaluna bi asarihi. Yanzu kai kana ganin cewa kana zaton sahabbai za su yadda suna tawassali da kufaifin manzon Allah, su yi tawassali da takalmin annabi, su yi tawassali da mayafin annabi, suna har bakin salkar da annabi ya taɓa shan ruwa, sai da Ummu Sulaim ta yanke daidan kuri na bakin salkar ta aje a gidanta, tana nuna mutane cewa wannan bakin salka wanda da ke gani ya taɓa taɓa leben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama mutane na zauwa tana sa musu shi a cikin ruwa suna sha, suna tabarruki da shi. In mutum bai da lafiya tana sanyawa. An gane? Akwai sahabbai wanda gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajensu suna adine da shi, har ma suka ce duk wanda bai da lafiya in aka zo da shi sukan saka gashin a cikin ruwa sai su fiddo shi, sai mutumin ya sha sai ya warke. Wanda yake da lafiya kuma yana tabarruki da shi. Ai mun karanta a darasin da ya gabata in ba ku manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa, wato da ake mishi aski sai ya kira Abu Juhaifa, a Abu Talha, Abu Talha al-Ansari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi, da aka katse ainihin gashin kansa aka aske ɓangaren dama, sai annabi ya karkato da gashin daidai lokacin aka katso shi zai fado, sai Abu Talha sai ya cafe gashin. Da aka zo ɗayan ɓangaren kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkato shi, wato Abu Talha ya cafe wannan gashin dai har yanzu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaga wannan gashin nawa, je ka rabawa dukkan sahabbai na, ash-sha'rata wa sha'ratayn, haka annabi ya ce, daga wanda zaka ba silin gashi ɗaya sai wanda zaka ba biyu, amma kaka kuskura in ji cewa akwai wanda bai samu ba. Shin to me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi da haka? Me yasa bai ce je binne ko ya zubda? Dan haka su sahabbai suna amfani, suna tabarruki, kuma suna tawassuli da duk wani abin da suka san wannan abun ya taɓa alaƙa da annabi ko kaka yake. To shine ma ya ce yanzu kana ganin sahabbai za su riƙa tawassali da asar da kufafen Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wala tawassaluna biha, an ba za su yi tawassali da zatin sa ba. In kana da hankali kai ka san duk wani kufai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda za a yi tabarruki ko tawassali da shi, ai kufan ya samu albarkan a yi tawassalin da shi ne domin shi annabi. Kuna ganewa? Misali sai kake tawassali da rigar da annabi ya taɓa sa a ko mayafi, kai imani da cewa tabbatun da wannan mayafi ya taɓa taɓa jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai albarka a ciki, kuma in yayin tawassali da shi za a samu biyan buƙata. To wai ya aka yi ka yarda da mayafin da ya taɓa jikin annabi cewa yana da albarka kuma ya isa ya tawassali da shi, amma baka yarda cewa zatin annabi za a iya tawassali da shi ba? Alhali kuwa mayafin nan fa yana kama da duk mayafin duniya gaba ɗaya, ba na ya taɓa jikin annabi ba. Da misali mayafin nan Ba annabi, ba hannu annabi ya shiga ba, ba annabi ya yi amfani da shi ba. Da misali Abu Jahil ya yi tawassuli, wato ya yi amfani da mayafin, mayafin ta samu wannan albarka da kake tsammani a cikin ta. Ashe kenan saboda waye mayafin ya samu albarka? Saboda annabi. To ya kake tunanin mayafin tana da albarka, amma shi annabin kuma kana tunanin cewa ba za a nemi albarka shi ba, ba za a tawassuli da shi ba? Shine abin da malai ke tambaya a nan. Tunda su ‘yan izala cewa suke ba a tawassali da zatin annabi. An gani sun ittifaki akan wannan su wahabiya sun ce ba a tawassali da zatin annabi, sai dai a yi tawassali da asar ɗinsa. Shi ɗin mafa da suka ji wato kula kai ne na hujjoji, suka dawo suka sassabto, suka yarda cewa da asar ɗin ma'ana yin tawassali, amma suka ce ba za a yi tawassali da zatin annabi ba. To mu kuwa muna ganin duk wani abu da ake tawassali da shi, ai dalilin abin ya yi ta'ammuli da annabi ne. Ko da bai yi ta'ammuli da annabi ba, yana kamar da irinsa na duk duniya gaba ɗaya, da ba wanda zai kula da shi. To in kuwa domin ya yi ta'ammuli da annabi ne ya samu wannan matsayi, to ya za a yi zatin annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama to ba za a iya tawassali da shi ba? Hal yasihu an yatawassala bihi bil far'i, an yatawassala bil far'i? Yace shin kai kana ganin daidai ne a yi tawassali da reshe, wala yasihu bil asli, amma a ce tawassali da asalin ba zai halitta ba? Kana ganin daidai ne? Hal yasihu an yatawassala bil athari? Kana ganin daidai ne a yi tawassali da kufai ko sawun mutum, wani abinsa da ya bari a bayansa, allazi sharufa wa azuma, abin da ya samu ɗaukaka da girmama, wa karuma, ya samu karamci, illa bi sababi sahibi, wanda bai samu wannan ɗaukaka da wannan girman ba sai da sababin annabin. Kai yanzu kana tunanin cewa za a iya tawassali da abin da albarkar annabi ne shi ma ya samu abin da ya samu, amma ba za a yi tawassali da shi annabin da kansa ba? Malai ce summa yaqulu qa'ilun, sannan kuma zaka iya jin wani mai faɗa yana cewa innahu la yasihu an yatawassala bihi, ai bai halitta ba a yi tawassali da annabi. Malai ce subhanaka, kai sai dai mu ce tsarki ya tabbata ga Allah, haza buhtanun azim, wannan ƙarya ce babba, ƙage ne mai girma. Wan nususul waridatu, malai ce nassosi wanda suka zo fi hazal babi, a cikin wannan babi da muke magana a kansa, babin cewa sahabbai suna tawassali, suna tabarruki, suna istigasa da annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ai nassosin da suka zo akan wannan babi kasiratun, suna da yawa jiddan ƙwarai. Naqtasiru ala ashhariha, ba za mu iya kawo dukkan nusus din ba, sai dai mu dan takaita akan wanda suka fi shahara cikin su. To ya ce mu gaya maka guda daga cikin su tukunna. Fa haza amirul mu'minin Umar ibn Khattab, ga sarkin mu'minai a zamanin sa, sai na Umar dan Khattab, ya Harisu kullal hirsi ala an yudfana bi qurbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Umar sai gashi yana nuna kwaɗayinsa akan cewa in ya mutu, dan Allah dan annabi, ka abin da shi ko ina sai kusa da inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake. An gane? Lamma hadaratul wafatu, lokacin da mutuwa ta zo masa, lokacin da ya lura cewa ajalinsa ya zo, zai bar duniya, sai ya riƙa magiya yana roƙon mutane cewa dan girman Allah su je wajen sai da Aisha su nema masa izini a zo a binne shi kusa da manzon Allah da Sayyidina Abubakar a cikin ɗakin sai da Aisha ne, dole sai da izininta. Sai na Umar sai gashi yana tura mutane dan Allah a je a nema masa alfarma a wajen sai da Aisha, liyusta'zana as-sayyida Aisha, dan a nemi izini a wajen sayyida Aisha fi zalika, a cikin wannan. Wa iza bi sayyidati Aisha, sai ga sayyida Aisha da aka nemi izini a wajenta, tu'linu, tana bayyana annaha kanat turidu hadha al-makan, cewa wallahi ita kanta wannan wurin da Sayyidina Umar ya nema, tace ita kanta a tunaninta nan take son abin ne ta in ta mutu. An gane? Li nafsiha, ga kanta. Fa taqulu, amma duk tare da haka sai ta ce kuntu uriduhu li nafsi, duk da ina son wannan wuri da Sayyidina Umar ya nema ga kaina ya zama ta makwanci na, wala uthirannahu ala nafsi, tace amma duk da haka matsayin Umar ya wuce haka, dole zan fifita Umar akan kaina, dole in yarda in haƙura ni in bar ma Umar wannan abin da ya nema. An gane? Fa ya zahabu Abdullahi, sai sayyidina Abdullahi dan Umar, wanda shi ne aka tura wajen sai da Aisha neman izini, Sai ya koma wajen Sayyidina Umar, yubashiru abahu, yana ba baban shi labari, bi hadhihi albishara al'azima, da wannan albishir mai girma. Wa idza bi Umar yaqul, sai ga Sayyidina Umar yana cewa: alhamdulillah, ma kana shay'un ahamma ilayya min zalik. Yace na godiya ta tabbata ga Allah, a rayuwa ta gaba ɗaya babu abin da ya kai wannan abin da na samu yau muhimmanci a wajena, in samu kwanciya kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wai wannan in ba tawassali ba ne, in ba istigasa ba ne, in ba tabarruki ba ne, menene? Idan wurin nan da Annabi yake kwance daidai yake da kowane wuri, ba bambanci, ba fifiko, dan misali na Umar zai kallafa kansa cewa abin da shi a wannan wurin? Dan mi ita sai da Aisha da kansa take cewa tana gurin cewa ita za a binne a wannan wurin? Ƙasar duniya ba tana da yawa ba? Abin da su ko ina ma mana. Me yasa suka damu da abin da su a wannan wurin? Kuma mun ji abin da sai Umar ya faɗa fa, da ya samu ya ce wallahi babu wani abu da nake nema wanda ya kai wannan abin da na samu yau muhimmanci a wajena. Yace gurin shi ya cika. Ana ji? Wanzur tafsir al-qissa. Mala ya ce in kana son ka gane wato kissar da fadinta, ka je ka bincika a cikin Sahih Bukhari aka rawaito wannan kissa. Wali ma za kana dafnu bi qurbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yace dan menene to wato binna kusa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama to ahamma shay'in, abu mafi muhimmanci, wa ahabba shay'in, abu mafi soyuwa, ila Umar, zuwa Sayyidina Umar? Me yasa ya ce abin da ya fi so a cikin rayuwar shi kenan abin da shi kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam? In ba dan yana son yayi tawassali da Annabi ya samu yardar Ubangiji da albarkan kwanciya kusa da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Laysa lizalika tafsirun. Mala ce kai wannan bai da wata fassara illa tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallama, face tawassali ne Sayyidina Umar yake son ya samu yayi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi, bayan mutuwarsa, bit tabarruki bil qurbi minhu, da samun shinshinan albarkan kusanta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ɓangaren Sayyidina Umar kenan. Masu hankali sun gane wannan bayani kuma sun fahimci wato ma'anar da wannan talab na Sayyidina Umar ya kumsa. An fahimta? To ga sai da Ummu Sulaim, mahaifiyar Sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhuma, taqta'u fama alqirbati allati shariba minha Rasulullah. Taje ta yanke bakin salka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a cikinsa, ta yanko daidan bakin. Yaqulu Anas, Sayyidina Anas ɗanta yana cewa: fa huwa indana, wallahi wannan abin da mamata ta yanko na bakin salkar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha ruwa a cikin, sai na Anas yana alfahar da wannan, ya ce wannan abun yana wajen mu. Wa haula sahaba, ya ce wa'annan sahabbai ga sunan sahabbai, ya tasabaquna, kowanne yana rige-rige, li akhdhi sha'ratin min sha'ri ra'sihi, dan ya samu ya amso silin gashi ɗaya daga gashin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamma halaqahu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aski. An gane? To me za su yi da gashin in ba tawassali da tabarruki ba? Ai ba mu mance ba da cewa Sayyidina Khalid ibn Walid ya sanya gashin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wata hula, tsohuwar hula ce, wadda in dan ita hulan a karan kanta ne ba ta da kiman komai, amma sai ya saka gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hular. Sai ya zamana duk lokacin da za a tura su yaƙi, wannan hula yake sa a kansa, yana neman samun nasara da cin yaƙi da albarka wannan hular saboda gashin Annabi da yake ciki. Har aka ce wataran ranar da aka yi yaƙin Yamama, ko kuma aka ce yaƙin Yarmouk, Sayyidina Khalid ibn Walid suna gwabzawa da wani kafiri, sai hular ta faɗi. Sai aka ga Sayyidina Khalid ya bar batun yaƙi ma gaba ɗai, sai aka ce: qalan siwati ibadallah yarhamukumullah, bayan Allah ku taimaka, ku taimaka, ku ɗauko min wannan hula. Har sahabbai, wasu sahabbai suka ji haushinsa, suka ce wannan hula bakin me take, nawa take ma duka in za a sayi ta, haka damu da ita, gashi ana yaƙi, ana son a rinjaye kafirai wanda suka hana ruwa gudu a cikin musulunci. Sai da Sayyidina Khalid ya ce musu: wallahi wannan hular ba wai kimanta yasa na damu da ita ba, sai dai akwai gasussuka na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki, wanda da waɗannan gasussuka nake cin nasarar yaƙi. Shi yasa malamai suka ce Sayyidina Khalid ibn Walid Shi kwamandan yaƙi ne, amma Allah da hikimar shi, tun da yake, tun yadda ya musulunta, ba a taɓa sa shi gaban yaƙi aka dawo ba da nasara ba. Shi duk yaƙin da ya shiga sai an ci nasara. To kaga sirrin su ko? Yanzu in ɗan izala ne ka ɗauko mishi wannan gashi, zai ci kai mi zai da shi? Bai ma yarda, sai dai ya ƙaryata ya ce kai wannan tana wa gashin wani. Tun da ga mutumin da yana karanta hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, li'anna ash-shaytana la yatamathalu bi." Amma in ka ce masa kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shaytani ka gani. Karara suke fito haka. To dan Allah, wannan bai ƙaryata Annabi ba? Annabi ya ce duk wanda ya gani a mafarki ni ya gani, shaytan bai kama da ni. Shi kuma in ka ce mishi kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce shaytan ka gani. Sai ya riƙa ƙoƙarin kallafa maka, a'a, ba za mu yadda ka annabin ka gani ba sai in ka gan shi da sifar shi da ya rayu a duniya. Kai sahabi ne, ka san sifar da ya rayu a duniya da ita? Kuma in ma ka san wancan sifar, wai shin mafarki kai ne zaka tsarawa kanka, balle ka kirdada ka yi yadda kawai yadda kake so ya zama? To haka annabi zai fito maka? Mafarki ba baka da hannu a ciki, yadda Allah ya ga dama haka zai nuna maka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda ya mafarki ya gani ni din ya gani, shaidan bai kama da ni, Annabi bai biyo baya da bayanin cewa sai in ya gani a surar da na rayu da ita. Kaga duka salin salin su yi gardama ne su ce baka ga annabin ba. Sai a ce a sai in ka gan shi a surar shi da ya rayu. Tambaye shi, shi wace sura ce annabi ya rayu a ciki? Duk abin da aka rubuta a cikin littafi bai isa ya ɗauki haƙiƙanin surar, kwatance ne kawai. Ba wanda ya san wannan sura sai wanda suka rayu tare da ita. So yake nuna a kan ma ka taɓa mafarki ka ga annabi ka ce a'a. To yaushe annabi shi da bai ce haka ba, bai ce wanda ya mafarki ce ya gani sai fa in ya ganni a bisa surata da nake raye da ita yanzu a gaban ku. Bai faɗa wa sahabban shi haka ba. Ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani haqqa, duk wanda ya ganni a cikin mafarki haƙiƙa ya ganni, haka annabi ya ce. Wata ruwaya ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'a al haqqa, wanda ya ganni a mafarki ya ga gaskiya. A wata ruwaya ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqaza, wanda ya ganni a mafarki sai ya ganni a farki. Duk ƙarshen hadisi sai ya ce li'anna shaytana la yatamathalu bi. A wata ruwaya ya ce li'anna shaytana, ko kuma fa inna shaytana la yatakhayyalu bi, shaytan bayya kamantuwa da ni. Kaga annabi ya san kenan akwai wanda in an gaya musu an yi mafarki an ga annabi za su ce shaidan. Tuntuni Allah ya sanar da annabi. Dama ba su ke ce annabi san gabi ba, Allah ya sanar da shi, shi yasa ya maza ya tare gaban hadisin ya ce shaidan bai kamantuwa da ni. Su kuma har yanzu duk da suna karanta wannan hadisin, kuma hadisai ne ingantattu, Imam Bukhari ya rawaito su, amma sai ce shaidan ne ka gani. To dan Allah, musulmin ƙwarai mai da'awan sunna ya ƙaryata manzon Allah irin wannan ƙaryata ƙarara ma haka? Annabi ya faɗi magana, hadisi ingantacce, kai ka riƙa cewa shaidan ne aka gani. Annabi ya ce shaidan bai iya ɗaukar surar shi ya fito wa mutum ya ce shi ne annabi. Shaidan zai iya duk shegantaka shi, an bai iya yin wannan ba. Allah ya riga ya kiyaye surar manzon Allah, shaidan bai iyawa. Sai ake ƙoƙari a ƙirƙiro a yi wani iyawa, a sai in ka gan shi da sifa kaza, da sura kaza, da kama kaza. Wa ya sa ka? Ce a nake annabi ake so a gani ko? Kuma shi din ya ce za a iya gan shi ko? To ya faɗi wannan sharuɗan. To tun da bai faɗi sharuɗin ba, ƙyale hadisin yadda annabi ya faɗi shi mana. Kai gwanin waye? Ka gani? Don haka wato Mala ya ce mana ga sai da Asma'u bintu Abubakar, ya Sayyidina Bakar Siddiq radiyallahu anhuma, tahtafizu bi jubbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ta samu wata alkabba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take kafa kafa da wannan alkabba, ba ta wasa da ita, kullum a linke a gyare fafas, tana wa alkabban turare, sai rana rana ake fiddo ta kawai. Wata kulu tana cewa fa nahnu naghsiluha lil marda. In radda ta fiddo alkabba sai ta ce kun ga wannan alkabba, mukan sa ta cikin ruwa mu wanke ta don marasa lafiyar mu, mu ba su su sha su warke. An gane? Nastashfi biha, tace muna neman waraka biha da alkabba. Dan Allah, masu cewa ba tawassulin nan, Ba sa karanta irin wannan maganganu. Wanda fa sahabbai suke muke kawo bayanin su, ai ba wasu mutane ba, ba wasu malamin ba ko shehinnan mu balle su ce ai shehinnan ku suke muku ƙaryace ƙaryace. Wa'annan sahabbai ne. Mun kawo maka maganar Sayyidina Umar, mun kawo Sayyidina Khalid ibn Walid, mun kawo Sayyida Asma'u bintu Abubakar. Ga zoben manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sayyidina Abubakar da ya samu zoben ya riƙa kaffa kaffa da shi. An gane? Yana kaffa kaffa da shi. Mutane na zawwa, sai na Abubakar sai ya jefa musu zoben cikin ruwa, sai ya fiddo shi kawai, sai su sha, suna shafe jikinsu. Wasu su zo da battar su kawai su a dura ruwan a ciki su tafi da shi, su kai ma iyalansu da 'ya'yansu, suna neman waraka da shi. Haka sai na Abubakar ya riƙa kafa kafa da wannan zobe, amma Allah ya kaddara da ƙarshe da zobe ya faɗa cikin wata rijiya. Wa kullu hadhihi al-ahadithu sabitatun, malajin wa'annan hadisai da muke gaya maka duka tabbatattu ne fa, ba sace faɗi ba ne, kuma sahihatun, ingantattu ne, kama zakarnahu, kamar yadda muka ambace su fi mabhas tabarruki, a can inda muka yi maganar tabarruki. Wallazi nuridu an naqulahu, malaci abin da dai muke son mu faɗa, huwa annana natasaalu, shine cewa mu muna tambaya, limaza hadhihi almuhafaza? Wai su sahabbai da muka ce kowanne ya samu wani abu na jikin annabi yana kafa kafa da shi, yana adana abin, wai wannan adanan da suke, me ya fassarar shi? Saboda me suka wannan adanan? Radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su. Me yasa suke wannan kafa kafa da asar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Me yasa suke wannan adano? Yace ka ji fa, mun kawo maka bayanin famul qirba, bakin wato salka da Ummu Sulaimi ta yanki, saboda ta taba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa bakin shi ya sha ruwa, shikenan sai ta yanki. An gane? Ga gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga zufan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Ummu Sulaimi takan zuwa in Annabi sallallahu alaihi wasallam na bacci, manzo Allah mutum mai zufa, sai ta zo tana katso wannan zufa tana zuba cikin wani batta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka ya ce, Ummu Sulaimi, me wannan, me kike? Tace, ya ma'aikin Allah, ai wannan zufa muna sanya shi a cikin turaren mu ne. Sai ta ce, fa huwa atyabu tib, ya fi turare daɗin ƙamshi. Idan Allah ya sa suna ɗasa da wata mace, shikenan sai ta riƙa tarfa musu. Fama maqsuduhum min zalika? Malai to kai a naka gani, meye manufarsu a cikin wannan kaffa kaffa da wannan adanan da suke wa wannan abubuwa? Zaka ce a kawai dan dai su riƙa tuna ne kawai, ko kuma dan su aje shi a matsayin tarihi? Duka wannan haka din ne, amma kuma ba haka ba ne. Abinda su sahabbai suke nufi da wannan asar na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaba da ma tarihi. Neman albarkan annabi ne, so suke kullum idon su ya ci gaba da ganin wani abu wanda annabi ya taba kalla ko ya ta'ammuli da abu, su yi riƙa jin daɗi. Kuma sa'an nan sun san duk wani ciwo da yake tare da su, wannan abu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tare da su waraka ne. An gane? Lam yabqa illa at-tabarruk bi asarihi, babu abin da ya saura sai tabarruki da kufafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, litawassuli biha, dan kamun kafa da su, ila Allah, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, fi du'a, cikin addu'a, li anna Allah huwa al-mu'ti, domin Allah Tabaraka wa ta'ala shine mai bayarwa, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai rabawa. Wa huwa al-mas'ul, Annabi an lura, kamar da Sheikh Ibrahim ya ce, huwa al-abdu haqqan wal anamu abidu. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bawa ne na gaske ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma duk sauran talikai gaba ɗaya bayansa ne. Sallallahu alaihi wa sallam bayansa ne. Idan dai wani mai kuɗi yana murna, yana alfahari da cewa wani ubangidana ne, wallahi ne bawan shi ne, bai wai ita ma tana alfahari da haka. Ya kaga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam idan ya mallaki sallallahu alaihi wa sallam bai isa ya zamo mai gidansa ba, ai wannan kuma faqad gawa, ya halaka. Mana san shi, Allah kuma ya arzuta mu biyayya a gare shi, alfarmansa a wajen Allah tabaraka ta'ala. To ƴan uwa, ga lokaci ya tafi, kusan ƙarfe 10 ba mu yi sallah ba, za mu wadatu da wannan gurgudu. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka faɗa da abin da muka ji. Wannan abin haihuwa Allah ya raya shi bisa musulunci, ya albarkace shi. Allah tabaraka ta'ala ya sa ciko musulmi ne, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma waɗanda suka yi sanadiyar haɗuwar mu a wannan wuri domin mu yi zikiri, mu yabi manzon Allah, kuma mu yi wannan tunatarwa, Allah ya saka musu da alkhairi.
Kuma Allah tabaraka ta'ala ya tara mu baki ɗaya a cikin wannan lada. Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa da wannan gari da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Abin da yake damun musulmi a duk inda suke a duniya baki ɗaya Allah ya san shi, Allah ya yi. Allah ya haɗa kan musulmi. Wanda ba su gane manzon Allah ba, Allah ya ganar da su. Wanda kuma sun gane izgili suke, to Allah tabaraka ta'ala kai ka san yadda za ka yi da su. Allah muna roƙonka, muna tawassali da annabinka sallallahu alaihi wa sallama, marasa lafiya Allah ya ba mu lafiya baki ɗaya, masu lafiya Allah ya inganta musu lafiyarsu, wanda suke da buƙatu na alkhairi Allah ya biya mana baki ɗaya, wanda suke da damuwa Allah ya yi dukkan damuwoyin baki ɗaya. Allah tabaraka ta'ala ya tsare mu, ya kiyaye mu da kariyarsa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu, kiyaye imanin mu, kuma ya raya mu muna musulmi, ya kashe mu bisa imani. Ranar gobe kiyama Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tashe mu ƙarshen tutan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.